Tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddara mu haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Hurairah mai albarka da ke nan shi yara cikin garin Tsafe a jihar Zamfara, kuma wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. A daidai wannan yammaci na Juma'a mai tarin albarka, wanda ya dace da 19 ga watan 9 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana mataki na 1445. A yadda muka haɗu domin ci gaba da tafsirin na azumin watan Ramadan, inda muke diba tafsirin Aisar Tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. A yau dai muna nan a cikin Suratul Anbiya, za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 51. Kada a manta, a kula da ƙira'atan wa tafsiran wa tadbiqan. Kamin mu shiga cikin karatu, ga misalin zakka ta azurfa. Sati da ya wuce azurfa ta tashi har ya kai misalin 744,707. To cikin satin nan sai azurfa ta ƙara ƙasa. Yanzu nisabin zakka ya koma 670,180. Kaga ya ƙasa ya rage. 670,000 daidai da 184. Duk wanda Allah ya mallaka waɗannan kuɗin ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar ajiya har suka shekara a hannunsa, to wajibin su ne, wajibi ne gare shi ya kasa su kashi 40 ya ba da kashi 1. In kuma bai yi ba, to zai shiga cikin azaba Allah. Zai shiga cikin ayan na wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Lalle wanda suke tara zinari da azurfa kuma ba su zakka. Kaga an ƙirga zakka daga addinin Allah. A yi masu bishara da wata irin azaba mai raɗaɗi. Da haka duk wanda Allah ya mallaka ma naira 670,185, namiji ko mace, yaro ko babba, in dai sun shekara, aje suke ko kasuwanci ake, in dai sun shekara, wajibi ne ka kasa su 40 ka ba da kashi 1. Da haka maza maza a ba talakawa hakkinsu. Allah shi ba da ikon hiddawa. Za ka me za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu labari na ɗaya daga cikin jagororin annaba, Imamu Tauhid. Uban annaba shine Annabi Ibrahim. Yadda ya gwagwarmaya wajen tabbatar da tauhidi da kuma haɗa da shirka. Duka malaman tafsiri sun ce, malamai sun yarda da cewa shine jagora wajen kira kan tauhidi. Saboda wurare da dama a cikin Qur'ani sai Allah ya ce manzo ko annabawa su yi koyi da Annabi Ibrahim, irin yadda ya jajirce wajen kira da tauhidi da waɗa da shirka. Sannan kuma yadda ya ce annabawa da suka samu jaraba, babansa da ‘yan uwansa baki ɗaya ba su yarda da saƙon da Allah ya turo shi da shi ba. Su ma ne jagorori wajen bauta ma gumaka. To ka san wa'azi ga baba yana da wahala, saboda shi yana ganin cewa kai ba ka isa gaya mai gaskiya ba. In ba a sa natsuwa da haƙuri ba, ba kowa ba ne yake iya wa baban shi wa'azi. Sannan wannan kissa kuma na nuna ma dole ne ɗa ya shiga ya hita wajen ganin baban shi ya zama mutumin ƙwarai. In ka ga babanka yana kan tafarki ba na sunna ba, ba na tauhidi ba, duk hanyar da za ka shiga ka hita ta hikima da dabaru, ka shiga don ka dawo da shi. In ka ga innarka ko kakarka tana mu'amala da bokaye da malaman duba, duk hanyoyin da za ka shiga ka dawo da ita kan hanya ta daidai, to ka shiga ka hita. Domin wa'azi na farko da ke a kanka shi ne a cikin gidanku. Irin jarabawa da Annabi Ibrahim ya samu ta baban shi ya ƙi yarda da addini da ƴan uwan shi, haka nan annabi ya samu wannan jarabawa. Shi ma duka gidansu ba wanda ya yarda da shi, musamman uwayensa. Haka ya ta jayayya da su, amma ya bi a hankali da hikima har ya ƙare su. To shi ne sai Allah zai ba mu labarin wannan dai ya zama karantarwa gare mu, ya zama izina gare mu. Wace irin gudunmawa muka ba da uwayen mu suka zama shiryayyu? Domin duk abin da za ka yi na rayuwa ko na addini, babanka shi ne sila. Amma wani hadisi annabi na cewa alwaladu min kasbi abihi, shi ɗa yana cikin sana'a babansa. Duk abin da za ka yi na addini sai an ba babanka lada. Sallah za ka yi, azumi za ka yi, zakka za ka yi, aiki hajji, duk abin da za ka yi. Domin babanka shi ne silaka. To ashe kaga kai ibadar ka ba ta zama karɓaɓɓa, cikakka, mai natsuwa, gamsassa a wajen Allah, sai ka yi yanda za ka yi ka jawo uwayenka kan addinin da ka fahimta. Kamar yadda insha Allah mun shiga cikin karatu, za mu ba da misalai da dama, namu da ma wanda ba namu ba, don wanda ya ƙara ƙarfafa mu wajen kiran mahaifanmu da ƴan uwanmu da su zama na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad atayna Ibrahima rushdahu. Hakika wallahi in ji Allah mun ba Annabi Ibrahim shiryarsa. Min qabl, tun kamin, tun kamin, dan ba a kawo mudafin ilaihi ba, an kawo mudafin ana rage mudafin ilaihi. Sai malamai suka kasu gida biyu, musamman Ibn Jauzi a cikin tafsirin sa Zadul Masir fi ilmin tafsir ya ce malamai sun yi maganganu guda huɗu kan wannan kalma ta min qabl. Allah ya ce mun ba Annabi Ibrahim shirye shi tun kamin, to tun kamin ne? Sai suka ce tun kamin ya balaga, tun yana yaro Allah ya shirye shi, tun yana ƙarami. Kai akwai wanda suka ce tun yana shan nono Allah ya shirye da shi, ya sa shi fasihi, wanda shi ke mai nashi ishara in ta kuskure yana jariri ya zama ta gane za ta kuma ta yi daidai. Kaga shi tun yana jariri ya fara wa'azi. Ka kenan ashe in ya girma wa'azi ba zai mishi ba, ba zai mishi wahala ba. Ya sa ba tun yana ƙarami yayi. To tun yana ƙarami. Wasu ma suka ce min qabl, tun kamin ma a halicci sama da ƙasa, cikin ilimin Allah, Allah ya tabbatar da Annabi Ibrahim shiryayye. Magana ta uku, wasu ma suka ce min qabla Musa wa Harun, tunda su aka fara karanta wa to tun kamin su zo Allah ya turo Annabi Ibrahim ya ringa jaddada tauhidi. Su jikokin Annabi Ibrahim ne, Annabi Musa da Harun da suka zo sai suka ci gaba. Magana ta farko suka ce tun kamin a saukar da Attaura Annabi Ibrahim yake kira kan tauhidi. Da Attaura ta zo sai ta ci gaba da kira kan kira Annabi Ibrahim. Wannan shine maganganu guda huɗu da Ibn Jawzi ya kawo cikin tafsirinsa Zadul Masir, wanda kuma ya ce kowane yana iya shiga cikin wannan. Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahim rushdahu min qabl, mun ba Annabi Ibrahim shirye shi tun kamin abin da muka faɗa. Allah ya ce wa kunna bihi alimi, mu mun kasance game da Annabi Ibrahim masana ne. Ilimin mu ya riga ya kewaye Annabi Ibrahim. Duk abin da Annabi Ibrahim zai yi wanda muka yarda da shi, duk maganar da zai ta daidai yake wanda muka yarda da ita. Shi yasa an ce ba taɓa samun annabi da ya iya magana ba irin Annabi Ibrahim. Yasa ake ce habibul anbiya, musamman janibin tauhidi. An fahimta ko? To sai Allah ya ce ni.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Shi wa'azin shi daga gida ya fara, dan baiwa waje a karɓi wa'azin shi kuma can gida akwai matsala. Wannan ashe babban karantawa ce ga duk wani mai wa'azi. Ya ka fara gyara gidanmu kamin ka gyara gidan wasu, kar ka zama indararo. Kai ta ba da gida ruwa gidan wasu, gidan kuma ana neman masu ruwa. Ka gan samu matsala. Sai Allah ya ce id qala li abihi wa qaumi, ka ambata yayin da ya ce ma babansa da mutanensa masu bautar gumaka, sai ya ce musu ma hadhihi tamathilul lati antum laha akifu. Waɗannan gumaka da kuka sassaka, waɗanda kuka yi kuna lizimta kuna bauta su, wai menene su? Ina so in tambayi ku, wannan gumakan da kuka sa gaba kuna bauta su, wai me matsayin su ne? Kaga da jin wannan tambaya ce ta neman ilimi, wadda tambayar ƙwarai ce, dan ya san amsar ba za ta yi ba. Nan Allah ya gaba ya ce idh qala li abi. A wata sura kuma sai Allah ya hitar da yawa sunan baban nashi ƙarara. Cikin suratul An'am aya ta 74 Allah ya ce idh qala li abihi wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yayin da Annabi Ibrahim ce ma baban shi, sai aka fi sunan nashi Azara. Dan wasu daga cikin Mu'tazila suna inkarin cewa Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne, sai su ce wai kanan baban shi. To sai Qur'ani ya karyata su. Dan ga ya ce idh qala la abi, sai wani sunan shi ce Azara. Hikimar da hitar da Azara dan annabi baban shi ne wanda ya yi shi. A tattakhizu asnaman ala, ya ce za ku riƙi gumaka su zama abubuwan bauta. Baba, daidai ne ku yi haka? Inni araka wa qaumaka, ni ina ganin ka kai da mutanenka, lafi dalalin mubin, kuna cikin bata bayyananna. Kaga wa'azi ya fara hitowa ke. Da ya ce mu babansa yana cikin bata bayyananna. Bai faɗi wannan kalmar cewa baban shi yana cikin bata ba hili, sai da ya ta lallashi, ya ta lallashi. Suratul Maryam ta karantar da mu cewa ya yi lallashi, sannan kuma ya yi ladabi. Duk da baban nasa bai karɓi kiransa ba, ba inda na Ibrahim ya kira sunan shi gaya. Da aka karanta ba addini ba ta yadda ba ɗa ya kira sunan baban shi, sai dai ya ce baba ko ya ce mai gida. An fahimta ko? Kaga cikin suratul Ibrahim ya ta lallashi shi. Allah ya ba magana ya ce idh qala la abi ya abati. Kaga ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Haka yi ta kiran shi ya abati, ya abati, kaga akwai lallashi. Har sai da shi ya ce mashi la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ce kai Ibrahim, za ka kyamaci gumakan namu, to wallahi in ba ka bar magana su ba zan je ka, ko kuma ka bar garin baki ɗaya. Wahjurni maliya, ka kaurace mana kauracewa ta har abada, ban son ganin ka. In dai ba haka kai ba to ɗayan biyu, ko mu kashe ka ko ka bar garin nan. To kaga wa'azi ya yi nauyi kenan, ya fara zafi. To zafin wa'azi bai sa kuma a ba wa'azi. Duk da haka nan na Ibrahim sai ta lallaba. Bayan kwana biyu, bayan kwana ɗaya, in ya huce sai kuma ya ƙara dawowa.
Idh qala li abihi wa qaumi ma hadhihi tamasil allati antum laha akifun. Tunda can cikin gida ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, baba bai daba, sai kuma ya saci hikima, sai da ya bari sun taru wajen da suke bauta ma gumaka, sai ya zo. To lokacin da ya zo sai musu wa'azin na baki ɗaya. Sai ya ce musu, to baba, da kai da wannan mutanen naka, wannan gumakan da kuke bauta ma, wai su ne matsayin su ne? Ni a hikimar bauta musu, wannan irin tunani ne gare ku. To me suka ce mashi?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Sai suka ce, qalu, suka ce, wajadna aba'ana laha abidin, mun samu ubanninmu a kansu suna bauta musu. Wannan ita ce hujjar ba hujja ba. Malaman tauhidi sun ce kana neman hujjar da ba hujja ba, to ya kanta kenan. Mutum ya rinka tunkaho da gado. Ai mun samu ubanninmu kawai. Yaro ka bar rigima, kakan kakanni muka iske suna bauta ma. To dan mu mutunta su ma shi yasa muka hanyar wa'annan. Wannan ba hujja bace a addini. Duk abin da kake yi aka tambaye ka hujja, kada ka je ka ce babana ko innata suke. A ka ce dai Allah ya ce kuma manzo ya ce. Domin babanka da innaka zai yi batattu ne. Kamar yadda an sha ganin hakan, yadda baba Annabi Ibrahim ya batacce. Ko? To in shi baban naka batacce ne, kai kuma sai ka bi shi kan bata. Kenan ba wanda zai tada wani. Ai amfanin haihuwa, in ɗa ya karkace, aka yi sa'a baban na ƙwarai ne, sai ya yi, sai ya dawo da shi. In uba ya barkace, aka yi sa'a shi kuma ɗan nan ne na ƙwarai ne, sai ya yi, sai ya dawo da shi. Wannan shi ne abin da Annabi Ibrahim ya ta ƙoƙarin ya dawo da baban nashi, har da addu'a ya haɗa wasu wurare. Kai ma yana da kyau in ka zo kana lallashin babanka ko innarka kan su dawo kan daidai, ka haɗa da addu'a. Ka rinka sallar dare kana roƙon Allah, ga babana nan ga innata nan sun karkace. Allah ka taimaka mana in samu hanyoyi na hikima da zan jawo su don su dawo. Shi babanka da innarka za ka jawo shi da hikimomi da yawa, ta hanyar wa'azi, ta hanyar magana, ta hanyar lallashi, ta hanyar alheri, ta hanyar haɗawa da wani. Ya ishe misali, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya karɓi addinin musulunci. Kuma Annabi ya ce je ya sanar da kabilar shi ta Daus, ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Suka je kuma duk suka musulunta. Sai dai babban matsala sai uwar shi ta ƙi musulunta. In ya shiga zai gaida ita, abu na farko da take sai ta zagi manzon Allah. Wannan yana baƙanta ma Abu Huraira rai. Ya kalle ta da ita ba uwar shi ce balle ya mare ta, ba ta mara. Sai ta kuka. Wata rana ya dawo wajen manzon Allah cikin damuwa da baƙin ciki. Manzon Allah ya ce, "Lahiya?" Sai ya ce, "To Annabi, addinin nan mun gane shi, ka ce mu kira mutane aka, amma babban matsala ta innata ta ƙi musulunta. Kuma sannan baƙan magana take maka. Wannan na baƙanta mana rai." Sai Annabi ya ce, "To ya za a ce abu guda nake so, don Allah ka roƙa man Allah ta musulunta. Ka taimaka, ka taimaka." Ya ta magiya, ya ta magiya, Annabi ya ce, "To ba matsala." Nan take Annabi ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka shirya da inna Abu Huraira. Ya Allah, ya Allah," ya addu'a. Shi Abu Huraira ce yana ganin wannan addu'a ya san cewa insha Allah za ta musulunta. Bayan gama ya koma gida. Sai da aka tashi majalisa ya koma, yana shiga sai ya ga fuskar ta ta walwale tana kyalkyali. Yana gitta mata addinin musulunci, ta ce, "Ai yanzu babana ta karɓa." Bai taɓa farin ciki da irin wannan farin ciki ba. Ka ga wannan ita ma kissa ce da ke nuna mu har yanzu da saura duk fahimtar kai idan babanka da innaka ba su gane ba. Wanda suka yi sanadiyar ka zuwa duniya kuma ba su gane ba, yanzu akwai matsala. Akwai matsala. Dole a shiga a hita. Misali na biyu da zan ba ku, dan na san ƙila za a samu wannan cikin. Akwai wani daga cikin bayin Allah da Allah ya albarkace shi da zuwa wannan masallaci na Abu Huraira. Kuma lokacin da muka buɗe masallacin nan, lokacin ya fara zuwa. Na san cikin taimakon da Allah ya mamu, da Allah ya ɗaga masallacin kuma sai ya yi mamu arzikin kuma ƙarin mutane da yawa. Wanda baka tsammani duk sai suka dawo masallaci. To yana zuwa karatu, yana zuwa karatu, kullum ana karanta tauhidi. Ran nan sai ya same ni, ce, "To akwai matsala." Na ce, "To ta me?" Ce, "To gaskiya 'yan kwanakin nan da na fara zuwa masallacin nan na fahimci tauhidi. Amma matsala, innata tana bin bokaye. Kuma in ta je wajen bokaye ta yo ayi aikace aikace har da ni take an soma.
In ta zo sai ta bani, sai na sa ƙarƙashin da ko sai na sha mai ta gaddama. Ranar da na je wa da ta kawo mana, na ce ba muke ta gaddama, ta ce za ta cinye mani. Bayan baran da muke da ita. To shine na zo neman shawara yanzu ya za ni ina ganin zan aure ce mata. Na ce a sha. Ai bai dai to kai yaushe ka gane to. Kai yaushe ka gane? Ai ka ci gaba da zuwa makaranta, kana lallaba, kana ƙoƙari, kana kaza. Ya ce to ai na yi na yi ta zo Abu Hurairah ba, ta ce ba ta zuwa. Na ce to ba ta da wasu da za ka iya haɗa ta da su mai ya ce ina, ai kowa tsoron ta yake. Mahaɗa ce irin mahaɗa ce, ka san akwai mata irin mahaɗa ta wanda Allah ya haɗa da irin wannan ko sai dai ka haƙuri. Sai bi a hankali, za a bi su faɗa gare shi. Na ce to tun da dai ka gane ka bi a hankali. To ana nan ana nan ranar sai ya zo sai ya ce mata yanzu dai malam na yi sa'a na ta fara zuwa Abu Hurairah. To ka ga bi a hankali ya yi abu ko? To bayan kwana biyu sai ya zo ce to ya dai duk harkar boka ta yi watsi da ita. Duk ta gyara ta yi komi. Sai ce to ka ga yadda ake. To kun ji wannan misali ne na baku, kowane in yana da uwa sai ya diba ya inna shi take. In yana da baba ya baban nashi yake. Ba wai kawai ka zo kai tashin sunna ba. Amma har yanzu ka kasa jawo inna ka ta zama Ahlus sunna. Ga waɗannan wanda ba kan daidai suke ba, 'yan shi'a. Duk wanda ya shiga shi'a sai ya jawo kowa cikin gidan. Ƙoƙari yake jawo kowa, ya jawo inna, ya jawo ƙannan. To kai dan mi baka da hikima? Wasu lokuta da kuɗaɗe suke jawo da ladabi. To kai da alheri kai sai zama kana Ahlus sunna ba baka da alheri. Bata san albashin ka ba, bata san lalurar ka ba, sai dai ka shanye mata hura. Ya za a yi magana ta yadda? Amma da duk wata aka kwashi albashi akwai kasanta. Duk ka je kai haraka akwai nata. Ya za a yi magana ta ce bata yadda ba? Su waye ana kama su in kana musu alheri akai akai. Duk ran da buƙatar ka ta zo, in dai kana musu alheri, wallahi sai sun yi. Amma ka kana cijewa, to kai ma kana cijewa. Ba ka taimako. To kun ga wannan bawan Allah matashi ne, duka ko shekara 2 da zuwa Abu Hurairah ba, amma ji yanzu ya zama ya jawo inna shi. Kai kilan da kai aka kawo Abu Hurairah, har yanzu inna ka bata zama Ahlus sunna. Ga kunan da yawa. To ina ka gane sunna? Ba ka gane komai wallahi, inda haka kasa jawo inna ka. To dole ne kowa ya ƙoƙari ya kira mutanen gidansu da uwayen shi da ƙannan shi da komi, ya ja su su rinƙa zuwa a hankali cikin hikima. In dai ga kyakkyawan niyya, wallahi sai Allah ya taimake ka. Farko abin da ake so cikin komi kyakkyawan niyya. Ya zama dan Allah za ka yi, ba dan cin mutunci ba, ba dan riya ba, ba dan a ce ka yi ba. To shi ne sa nake so in ga matasa ire-iren ku gabana. Dan na san su ne za a ta masu saurin zartar da abu. Kun ga shi yanzu matashi yana zuwa yana jin tauhidi sai ga bai ga ta zama ba. Ka san ana son irin wannan matasan masu rawar kai. Su in sun ji abu kawai a je a aiki shi kawai. Suna da amfani ƙwarai da gaske. Saboda niyyar su sai ga irin su Allah na taimakon su. Ba irin 'yan laɓa-laɓa ba. Kullum ana karatu suna laɓa-laɓa. To wallahi, wallahi mu tashi da uwayen mu mata na nan na bin bokaye da malaman duba. Matan mu na nan na aure suna bin bokaye da malaman duba. Kai kuma ga kanan kana ta mai sunna. To kana ganin za ka sha gobe kiyama? Tunda Allah ya ce allazina qu anfusakum wa ahlikum nara. Ce ku kiyaye kawunan ku da na iyalan ku daga shiga wuta, ba kai kaɗai ce ba. Kuma annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mai gida za a tambaye shi kan gidan shi. Yaya gidan shi yake? Matan shi na sallah, matan shi na addini, ɗayan shi na addini, ba su zuwa wajen bokai, ba su zuwa wajen malaman duba. Duk sai an yi wannan tambayar wallahi. To ashe ba gwaninta ba ce a ce kai ka gane, matanka da ɗayanka ba su gane, kuma ka yi kowo. Allah ya ce wa'mur ahlaka bis sala wastabir alaiha. Duk inda wani umarni ya zo mai muhimmanci sai Allah ya haɗa da iyalanka. Ai dan kai ne kawama, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Haka ba ba da abinci ba ko gina gida ko sutura kawai aka aza kanka. Abu na farko shiryawa da tarbiyya da addini shine abun farko, shine abun da zai amfane mu. Wannan kissar tana jan hankalin duk wanda ya shiga cikin wannan jarabawa ta baban shi ko inna shi na da matsala, ya maza maza ya sa addu'a ya nace ya ga sai ya dawo da su.
Dan wannan jarabawa ne. Wani sai ga da baban shi da inna shi ma sun riga shi shiga sunna. Ko da ya zo ya iske su kan sunna. Kaga wannan shi ya ci tuɓe su. An fahimta ko? Shi ya samu sauƙi wannan. To da haka sai mun tashi tsaye, wannan kisa mun take koyar da muke. To sai suka ce mi? Shi ne
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala, sai Annabi Ibrahim ce, laqad kuntum, hakika kun kasance, antum ku, ya ƙara Nana ta don su gane da su yake. Wa aba'ukum, da ubannin na ku ho gada. Fi dalalin mubin, kuna cikin bata bayyananna. In dai a ce kakanni da kakanni da ku ne yanzu kuna nan wajen bautar gunki, to gaskiyar magana kuna cikin bata bayyananna. Kai wutar da ya buɗe musu. Me suka ce?
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Kalu, sai suka ce, aji'tana bil haqqi, shin wai ka zo ne da gaskiya, wai da gaskiya ke am anta min al-la'i, ko kana cikin masu wasa ne? Dan magana ta ga muna jin nauyinta. Shin wai da gaske kake ko wasa kake? Sai ya ce mi?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Kun ji ya ba da amsa. Bayan ya ce da gaske ko ba da gaske ke, sai ya kauce ma wannan hanya. Sai ya koma ma abin da yake kan shi na karantarwa. Kamar yadda su ma ai hanyar suka kauce ma. Ya ce abin da suke ba daidai ba ne, sai suka ce wasa yake ko da gaske, kaga sun kauce ma hanya. To shi ma sai ya kauce ma wannan amsa. Sai ya dawo da nafsu shay'i, abin da yake so ya kira sai ya dawo kan shi. Wannan nan shi mai wa'azi baya buƙatar gardama da jayayya. Matuƙar kana karanta ko kana wa'azi, duk ka zama wani na jayayya kai, kada ka jayayya shi. Kai dai tsaya ga mai Allah ya ce manzo ya ce. Shi ko da ya zo ma da sigar jayayya, kai ga kai jayayya. Kawai karantar da shi Allah ya ce manzo ya ce. An fahimta ko? Kada kai jayayya da shi. Zan ba da misali yau da yawa kana gare ni, wata baiwa Allah tsohuwa ta same ni. Dattijiya ce kuma gaskiya mai son addini. Tana da son addini. To tana zuwa yau ta yi sallama muka gaisa da sauransu. Na ce, to me ya kawo ki? Na yi tsammanin ma ƙila suga ta zo nema ko na. Sai ta ce mani saƙo ne ya zo daga masallacin manzon Allah. Wani babban saƙo ne ya zo daga masallacin manzon Allah, sai ta ga babu wanda ya kamata ta gaya ma a nan garin yanzu in ba ni ba. Shi ne sa yanzu ta taso takanas ta Kano ta same ni gida. Ta ce ga babban saƙo ko daga masallacin manzon Allah. Ta ce ai wani ladanin masallacin manzon Allah ne ya mawarki. Shi ne ya zo da bayanai, ya ce duk sallolin da ake yanzu, su azahar, su la'asar da sauransu, duk ba a yin su yadda ya kamata, ba cikin lokaci ake su ba. Ta duk ta lissafi ta gama. Sai ta gama ta ce, shin kin taɓa zuwa Makka ko Madina? Ta ce a bata taɓa zuwa ba. Sai na ce to ni na taɓa zuwa Makka. Kin gani nan zuwa na shidda a garin Madina, so shidda ina shiga masallacin manzon Allah. Kuma gwargwadon hali da abin da ke masallacin manzon Allah ba abu abin da ban sani ba. Na bi malamai da yawa, na yi ziyarce-ziyarce da yawa. Har limaman ma akwai wanda na kai ma ziyara muka tattauna da su. To gashi ke kin zo da wani saƙo daga Madina, ke baki taɓa zuwa Madina ba. Ya kamata a ce wannan saƙon daga waje na zo, ba daga wajen ki ba. Eh, ke da taɓa zuwa za a yi saƙo yanzu. Mu da muka taɓa zuwa mu ya kamata a ba saƙo. Ko sai a ce ku gaya ma waɗanda ba su taɓa zuwa ba ga saƙon. Amma yanzu ke yanzu ki zo ki zo da saƙo a ce duk sallolin da ake duk ba daidai ba ne. Duk abubuwa gashi duk ba daidai ba ne, wai an zo a gyara. Sai na ce to wannan saƙon da kika zo da shi ba gaskiya ba ne. Ya daɗe ana kawo shi, ƙarya ne. An yi shekara 40 ana kawo wannan saƙon. Sai ta ce ita Allah baran ba ta yadda ba, gaskiya ne. Ta yi ta jaya, ta yi ta faɗa. Allah baran. Na ce to ni dai yanzu kin ga kin iske ni ma nazari nake. Ba jayayya ne da ke ba. Shin nan garin akwai wata makaranta da kike zuwa karatu? Ta ce a'a.
Akwai wani da ke karantar da ke? Ta ce ita dai tana ƙoƙarin ibada. Duk wani abu da aka ce tana yi. To na ce, to kuma kike jayayya, yanzu kin zo wajena ni yanzu kin ganin Qur'ani ma ne nake nazari. Duk wani sako da Allah ke buƙata a yi yana nan cikin Qur'ani. Duk wani sako da ake buƙata yana cikin hadisi. Ba ma sai an yi magana ko da wannan ma gaskiya ne, ba sai an yi magana shi ba. Wanda ke da Qur'ani zai jira a kawo wani sako daga wannan? To ta dai a labaran dai ta cije dai ta hauce dai ita da gaske take. Ta ce to da Allah ki haƙuri, ni dai yanzu nazari nake, da Allah ki bata mun lokaci. Ina da abin yi. Ta ce to shi kenan, Allah ya sauke. Ta sai ta tashi. To bayan awa ɗaya sai gashi ta dawo. Tana dawo sai ta ce to gaskiya dai ta gano ta yi kuskure. To gaskiya sai ta nazari ta gano. Sai dai da Allah ya mata bayani dai ta gane da abin yake. Ne mata bayani ta gaggane ce to da Allah yana baki shawara ki rinka zuwa makaranta. Akwai can makarantar Wambai ana karatu, ana tafsiri, ana komi. Kuma ki shiga makarantar yadda na ganki da son addini. Idan in ba kina da son addini ba, irin wannan saƙon sai mai addini zai baka. To amma ga inda ya kamata ki je ki koya. Ki koya. To duk da ba ce don Allah tana ba da haƙuri, tana ba ce ta babu komai. Ta ƙara yin ta to auna mata ce su ga guda. Ta ƙara dawo kuma ta yi godiya. Ya ce ni godiya ta isa, abin da ke so da ki koma makaranta. Dan in kika koma makaranta za ki gane gaskiya. Wannan misali ne nake ba ku ta yadda ake lallashin tsohi, tsohuwa ce. Yadda ake bi a hankali da sauransu. Saboda shi duk wanda ka gani yana wani abu da bai gane ba. Kuma kai ma an ka auna da kanka, kai ma can da ai ba gane. Kai ma yaushe ka gane? To dole sai an bi a hankali. Da haka uwayen nan namu da iyayen namu sai mun bi su da lallashi da lurawa, musamman ku matasa. Uwayen nan mata suna son ku, suna ƙaunar ku. To amma madadin ku da ku haɗa gwiwa da su wajen shirye da su, sai ku yi ta musu wayo. Abin duniya kawai ya dame ku, ku ta ƙwace musu kaya. Ku yi ta sa su cikin matsala, ku je ku yi ta cewa duk wani wanda ya zo wajen inda shi kawai matsala zai kawo muku. Shi ba ruwan shi da shirye inda shi ko baban shi. Shi dai kawai lalura shi ta dame shi. To ga ya za a ɗaya albarka na yin haka? Albarka. Sai Annabi Ibrahim yake ce musu, kala ya ce, bal rabbukum rabbus samawati wal ard. Ba haka ba, ba wannan labarin ake ba. Ubangijin ku ubangijin samai da ƙasa, allazi fatarahunna, wannan da ya kage sama da ƙasa. Wa ana ala zalikum min ash kuma ni akan cewa ya kage samai har da ku, ni mai shaida ne ga to shi ya kamata a bautata ma. To sai ce mi gaba.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Na'am.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Da ya wa'azi, ya wa'azi, abu ya gama rigima, ya gama tashin hankali, to sai ya ci da buɗe wuta. Sai ya ce watallahi ina rantsuwa da Allah, la'akidanna asnamakum, wallahi sai na yi tanadi kan waɗannan gumakan naku. Kaga rantsuwar da ya ta kai biyu, dan ga tallahi, an ce tallahi ta yi billahi ta yi wallahi. Kuma ga la'akidanna lamul qasam, ga nunul qasam ko nunul tawkid. Ya ce wallahi sai na yi tanadi ga waɗannan gumaka, saboda shi yana damuwa a ce ana bauta mai ce ga Allah. Ba da an tuwallu mudubiri, bayan kun juya baya ba kunan, sai na yi abin da zan yi in ga bayan dukkan waɗannan gumaka. To haka ya wakana, bayan sun tahi wajen harkokinsu ba kowa, sai ya shiga tanadi a kansu. Sai Allah ya ce faja'alahum juzazan, sai mai da su ɗayan itatuwa. Faskare. Ya faskare su yadda ka san kanun itace. Ya faskare ya tsitsinke yadda duk wanda ya zo kaga zai nemi na abinci. An mai da Allah abin neman abinci. Shine juzazan. Illa kabiran lahum, sai dai babban su sai ƙyale shi. Domin akwai babba cikin gumaka. La'allahum ilayhi yarji'un, dan su koma wajen wannan babban gunki su yi tunani. Wani wa'azi yake so ya dasa nan. Duk ya karya ƴan ƙananan sai ya bar shi babba, ya ɗauki gatarin kuma ya rataya ma babba. Kaga da an zo sai a ce to shi wannan babba ko bai so Allah shi da kowa ne. Shi ne sai ya ci zalun ƴan ƙananan. To yau irin wannan tunani yake so ya hita cikin darasin, shi ne sai ya yi wannan aiki ɗin.
Hidayatul ayat, a wakil da zai ce abinda waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankalinmu, bayyanar da ni'imar Allah da karamcin Allah ne ga wanda ya zaɓa a cikin bayansa. Annabi Ibrahim yana cikin bayan Allah da ƙwarai. Allah ya bai karamci, ya kula da shi, ya ba shi dama ta iya wa'azi da jan mutane kan hanya ta daidai. Duk wani wanda Allah ya makaramci, ya kamata ya amfani da karamcin nan wajen gani ya jawo nashi sun samu shari'a. Duk wani wanda ya samu shari'a, ya yi ƙoƙari shi ma ya shirya da wani, tunda dama ƙa'ida ta addini, duk abin da ka gane ka yi ƙoƙari ka jawo na kansa. Sura su kutum Allah ya sauka yi wannan bayani, ya ce: "Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr." Wannan sura abin da take karanta wa, matuƙar ka gane to sai ka ƙoƙari ka jawo wani naka wanda bai gane ba. To lokacin nan ganewar taka za ta yi albarka, domin duk wanda ya gane, to in yana ƙoƙarin jawo wani ya gane, to shi Allah zai tsare mai ganewar tashi. Shi ne ta goma shi da Allah zai mishi. Amma matuƙar ka gane baka kira kowa ba, har yanzu da saura, kai ma da lalaka yana iya jaka. Abu na biyu, tabbatar da manzancin manzon Allah da kuma tabbatar da tauhidi. Tun da aka kawo duniya, Allah ke ƙoƙarin tabbatar da tauhidi a cikin al'umma. Shi kuma shedan da yan kanzagin shi ba su gushe ba, suna ganin shirka ita ma sai ta ci, sai ta ta cewa cikin mutane. Sannan wani shi wa Imam Malik sai da annabi shekara 100 da rasuwa aka yi shi. To kaga duk wannan shekarun da ake shi kenan ba wa ake yi to? Wa ake yi?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad. Za ka duk wani wanda wani zai riƙa ya ce sai shi, kamin wannan wani addini. Yanzu kowa da ke bin ɗariƙun sufaye, kamin ɗariƙun sufaye wani addini ake?
Musulunci.
Kadiriya yau shi ta zo? Tijjaniya duka yau shi ta zo? Kamin Tijjaniya ba addini ne? Shi'a yau shi ta zo? Duk wata ɗariƙa da ake bi kamin ta ana addini, to dan me za ka yi taƙalidanci da wani ka ce shi za ka bi? Iyaka ma malami ya gaya maka Allah ya ce manzo ya ce, ya nuna ma hanya da kai da shi ku bi hanya. Shi na amfanin malami. Ya nuna ma hanya da kai da shi sai ku bi hanya. Ba shi kake bi ba. Yadda kake neman hanyar tsira, shi ma haka yake neman ta. Ba shi kada ka yadda wani malami ka jingina ga wani malami ya ɓatar da kai. To ballantana wani malami ma da baya yi, bai ma san kana taƙalidanci shi kana taƙalidanci shi. Shi ma malamin ma ya hana taƙalidanci shi. Ya yi wahala sosai. Amma sai ka ga wasu suna nan suna taƙalidanci. To taƙalidancin ma na addini bai da kyau. Na maza ba ma bai da kyau. To ina ga na addini? Abu na huɗu, shar'ancin shahada da falalarta a bigiran da ya dace a yi hujja da ita. Kun ga yadda Annabi Ibrahim ya tabbatar da tauhidi, kuma ya kawo hujja a kansu. Abu na biyar, canza abin da bai da kyau da hannu, amma da wanda yake iya. In ba ka iya canza da hannu, ka yi magana da harshe. In kuma kana iya haɗa biyu, ka yi magana ka yi hannu. Kaga shi Annabi Ibrahim yana iya magana kuma yana iya sa hannu. Da ya wa'azi ba ya ɗauki gatari ya rosa gumaka. Saboda me? Saboda yana iya. To kaga wannan ayoyi suna nan kan ƙa'idar nan da Annabi ya ce, "Man ra'a minkum munkaran," wanda ya ga abin da bai da kyau canza da hannu. Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, in bai canza da hannu ya wa'azi. Fa in lam yastati' fa, in ma wa'azin ya gagara, to sai ya kyamata a cikin zuciya. Sai ka ji baka so. Wannan shine mafi raunin imani. Kada abu bai canzuwa da hannu, bai canzuwa da baki, ka ce sai ka canza. To za ka kai kanka cikin matsala. Kowa iyaka abin da yake iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya azama rai sai abin da take iya. An fahimta ko? Wannan shine ƙarshen darasin yau. Jibi da insha Allah yau ne za mu raba tallafi na marayu da zawarawa a wannan masallaci. Da haka za mu rage mintota don abubuwa su samu shiga. Sannan akwai kuɗin sati-sati da ake badawa domin kulawa da masallaci da sayan mai da ayyukan masallaci. Da haka masu zagaya za su zagaya su ansa. Kowa ya ƙoƙari ya sanya nashi jari. An fahimta ko? Haka, kamar yadda muka ce, kamar yadda muka yi bayani jiya cewa insha Allah yau ne za mu ƙaddamar da tallafi na marayu da zawarawa da wannan masallaci namu na Abu Hurairah mai albarka ya saba ba da duk Yanzu za mu kaddamar. Kamin in ba da abin magana ga shi wanda zai gabatar, farko muna godiya ta musamman ga al'umma wannan masallaci da suka ba da wannan gudunmawa ta kuɗaɗe ƙarƙashin jagorancin shugaban tallafa marayu da jawarawa na masallaci, Abu Sa'id, wanda aka yi da hali sakatare, wanda shi ya jagoranci ɗaliban wannan masallaci tsawon shekara ɗaya suna tara kuɗaɗe domin a tallafa ma marayu da jawarawa, sannan kuma a yi ciyarwa a wannan masallaci. Alhamdulillah, kuma sun yi ƙoƙari sun tara kuɗi kusan miliyan 1 a wannan masallaci, wanda aka ware kusan 600,000 aka sayo tufafi na maza da mata domin a tallafa ma aƙalla marayu da jawarawa mutum 250. Sannan sauran kuɗaɗen da suka rage kuma aka rinka ciyarwa a wannan masallaci, domin shi kanshi masallaci yana ciyarwa shi, wanda ɗaliban masallacin kuma ke yi. To muna godiya tun daga shi shugaban kwamitin Abu Sa'id da dukkan ɗaliban wannan masallaci maza da mata, da yadda suka yi ƙoƙari suka jajirce wajen ganin sun ba da kuɗaɗensu da lokacinsu, an samu irin wannan gudunmawa mai tarin yawa, duk da yanayin da ake ciki wani na rashi. Amma kuma abin da aka samu bana wannan masallaci ya ɗara wanda aka samu bara. Hidimar da aka yi ta kuɗaɗe a wannan masallaci ta ɗara wanda aka yi bara. To kaga wannan yana nuna jajircewa ta ɗaliban wannan masallaci. Kullum ɗaliban wannan masallaci gaskiya ni ina auna su da sahabban manzon Allah. Sun yi kama da sahabban manzon Allah. Dama kuma haka ake so a yi kama. Duk lokacin da muka buɗe baki muka ce ana neman taimako, za a nan take babu ɓata lokaci sai ga an samu taimako. Wannan kaga ba ƙaramar nasara ba ce muka samu wannan masallaci. Da haka muna addu'a ga ɗaliban wannan masallaci baki ɗaya, Allah saka mu da alheri. Allah shi ƙara mu imani. Wannan sadaka da aka tara, Allah shi karɓe ta da hannun dama. Kuma Allah ya sa mu ci gaba da ba da gudunmawa, wannan gudunmawa iyakar rayuwarmu. Kuma Allah shi taimake mu, ba mu nasara. Da haka kai tsaye zan ba da abin magana ga